Turƙashi, yaro na gidan gala ya shiga hannun iyayen shi, sun kama shi za su sa shi a makaranta. Masana'antar TikTok ta rikice. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa masana'antar TikTok ta rikice bayan da aka hangi wani ɗan ƙududdulin yaro inda babu gidan galan da bai sani ba a faɗin arewacin Najeriya. To inda a halin yanzu dai iyayensa sun farga sun kamo shi, inda suka ƙwamushe shi suke so su sa shi a makaranta a halin yanzu. Amma kuma fa yaron ya fanɗare, ya kasa kwantaruwa. To a halin yanzu dai an masa faifan bidiyo ne tare da waɗanda suke masa bidiyo, inda aka tambaye shi shin su ne suka ke saka shi yake yin wannan ko kuma ra'ayin kansa ne. Shi yaron fa ya ce ra'ayin kansa ne. To amma ba wannan ba ne dalilin. Shin lokacin da iyayensa, shin iyayensa suna raye har yake wannan iskanci har yake zuwa gidan gala? Ba a sani ba. Masu sauraron mu, a gurguje barin saka muku fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Yanzu na kowa ka faɗa a duniya, mu ba mu muke sa ka duk wani abu da kake ba, ra'ayin kanka ne, kai ka samu zancen ka kake faɗa. Haka ne, mu muke sa ka ko ba mu ba ne? Faɗa wa duniya, in ka bani sharri Allah yana nan. Faɗa.
Ba ku ba ne.
To ra'ayin kanka ne ko?
Eh.
To mu kuma don mun zo mu da zumma, yanzu komai ya riga ya wuce, kaga gaskiya ta bayyana. Mun zo gurin babarsa mun yi magana ta fuskantar juna. Duk wanda yake ganin zai iya taimakon na kowa ya taimake shi, ɗa ne zai dawo hanya ta arziki. Kuma kowa bai san inda rana za ta faɗi ba, ba inda bai da ɗa. Duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi.
Ko mu ma kanin mu ne.
Ko mu ma kanin mu ne, ko na kowa ka gaya musu duk wanda zai taimake ka, ka tuba za ka dawo ka dinga karatun ka, za ka koma makarantar ka, za ka koma ko?
Insha Allah.
Bayan sallah yana ma makaranta, yana boarding ma insha Allah.
Allah ya
Kai bayani.
Kai bayani.
Gaya mutane kana son ka koma makaranta ko?
Kai bayani.
Saboda a taimake ka.
Kamar yadda ka faɗa ɗazu.
Ina so kai musu magana ne.
Yi magana ma.
Kai bayani.
Ina so in koma makaranta.
Dan Allah wata
To.
Za ka yi makarantar?
Kana son makaranta?
Za ka yi?
Kana so ko?
An sa ka za ka yi. Ba fashi, ba gudun makaranta, ba latti. Za ka yi karatu da kyau kuma babin abokan banza.
Kuma za ka dinga jin magana babanka.
Insha Allah ba yawo.
Ka ce insha Allah za ka gyara.
Wani alƙawari za ka yi musu?
Alƙawari za ka yi wa mahaifiyarka ka daina zuwa gidan gala.
Na daina zuwa ko ina, na daina fita.
Ka ɗau alƙawari?
Eh.
Allah fa zai ƙona ka in kai ƙarya fa.
To ka ce duk wanda zai taimake ka kai
Ya taimake ni a gida, ba wai sai ya ce an nemo ni ba, an fita da ni an bidiyo ko
Amma bidiyo.
Yawwa.
kaka mai ya zo gida ya taimake ni.
Ko babarsa tana buƙatar taimako, babarsa ne na farko tana
Kuma babarsa wallahi jama'a al'ummar jihar Kano, gaskiya magana ta domin Allah, kaga wannan yaron Allah ya masa baiwa. To da ya masa baiwa, shi kuma babarsa gaskiya mai ƙarfi ma ba ta da ma ƙarfi, ba mai matsakaicin ƙarfi ba, ba ta da matsakaicin ƙarfi, da shi da kannansa suna nan, ita take ɗawainiya wallahi wallahi da shi ɗawainiya take da shi.
Ba ta da halin tarbiyya.
Hajiya da Allah ko wani abin ki ce akan wani abu.
A haka za ki magana.
A haka kawai zaki magana.
Saboda mutane su ji
Ba yawa.
To.
To Allah
Shi yanzu kamar maraya ne.
Eh.
Maraya ne.
Kamar maraya ne, babansa baya nan. Babarsa ce yanzu take riƙe da shi da yan uwansa. Ya kamata al'ummar jihar Kano, ya kamata a taimake shi.
Su taimaka mai da
Taimaka da addu'a kuma yawwa da addu'a.
Fata na alkhairi.
Fata na gari lamiri.
Yawwa, mutanen da suke zage
In kai fata na gari akan dan wani, kai ma za a akan dan ka. Idan kai fatan shara akan dan wani, kai ma za a akan dan
Ba ma fatan sai da ko kai akan ka zai iya faruwa ba, ba wani dan ka ba kuma.
ka. Allah ku taya yaran nan da addu'a, Allah ya shirye shi kuma Allah ya shirye bayansa, saboda baka san me zai zama ba gaba. Saboda a cikin mu yanzu muna yau ba mu san waye ba sai ran da Allah ya nuna mu ya fito
Kowa iya taimakon da zamu yi zamu iya masa.
Mu kanmu za mu dinga kewayewa gurin babarsa in Allah yadda dukkanin wani abu in Allah yadda za a dinga ji na gudunmawa, za a dinga ji me yake faruwa game da rayuwarsa.
Daidai ƙarfin mu.
Ba za a taɓa barinsa ya kasa a gwiwa ba. Insha Allah za mu dinga zuwa gurin babarsa. Ba dai mun zo gida ba, gashi mun zo mun yi magana da babarsa, mun yi magana. To in Allah yadda duk wani abu za a taimaka in Allah yadda. Muna godiya.
Allah ya saka shi.
Yanzu abin da yake faruwa.
Eh.
An ce yaron nan wa yake sa shi abu da ya ce oya nau ne, ya da ya ce ma daki.
Ba ka
A kai wannan yaron wai wace iriyar ƙarya ce ba zai koya ba? Duk inda ya faɗa ba inda bai je ba.
Yaron nan fa ya fara shaye-shaye.
Wallahi duk inda yaron ne ya faɗa ba inda
Kai da kaga idan shi.
Ya yi shaye-shaye komai.
Ba wai ƙarya yake ba, sashi ake yana faɗa.
Kaga wannan bidiyon da ya ce ya je Iliganti, ya san Iliganti, ya san waye. Kaga wannan bidiyon?
Shekarar shi
Yanzu zan rubuta account ɗin shekarar bidiyon, shekararsa ɗaya da rabi bidiyon. Tun February ko 2020 nawa ne. Na rantse da Allah. Mu ma sharing aka mana muka ɗauka muka yi posting.
Gaskiya Gaskiya Oyana ya kamata a yi wani abu.
To kuma a ce wai yayi ƙarya bai je.
Eh, ina ji.
Ya kamata a yi wani abu a taimaki yaron nan wallahi kai kanka yanzu misali ko ba mu ba, yau ku ɗauki yaron nan ku kai shi gurin Camo, na rantse da Allah sai an sa shi a school. Camo zai
Mu ba nuna maka bidiyon sa da Camo ma, Camo ma cewa ya ɗauke shi daga nan. Baya ba su Camon ma suna masa magana ba, baya magana ba. Da aka bashi kuɗi sai da aka ce kai don uwarka zo, sai da aka mare aka ce kai godiya. Yayi godiya ya tafi.
Kana ji, Bilal?
Na'am.
Ce ba kore shi muka yi ba.
Jiya yana doki Camo ga Suka yi hira, ga ni ga Madaki ga Ahmad JR.
Mu ai kullum muna gidan Camon. Ko yanzu akwai bidiyon su da Camo.
Mai magana. Ai jiya Camo ya hau doki suna tafiya tare.
Ai Bilal, wannan yaro kana ganin idanun shi Ba zai zana makaranta ba.
Kana ji, eh, comrade, ka daina cewa ba zai makaranta ba, eh.
Zai yi dan uwarsa.
Zai amma mu mai saba sashi.
Oyana, Oyana.
Baya jin maganar mu.
Na'am Bilal.
Oyana, Oyana, tsaya ka ji, kana ji, bari in ga muku wani abu.
Allah ya maka.
Ya ku ji, ka san me yake faruwa?
A.
Masu cewa irin like wai ko yaron ba zai ji magana ba ko na abu ba, duk babu ita. Yanzu yaro yanzu misali idan aka samu wani mutum ɗaya ya zama mai woro, na rantse da Allah sai ya makaranta, don uwar shi nawa yake.
Ka san menene, Bilal?
Yanzu amma yaushe za mu koma Legas?
Ni ba Lagos zan tafi ba yanzu. In dai ka gana na yi tafiya, to zan je Nijar can wajen Musa Yaro.
Shi ma galar za ka je?
Zan je in yi wata gala kuma zan yi wata waƙa.
Eh, to wayan an tu ta ya ka san Legas ne mama?
Ka kira.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labaru, amma kafin tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanin su. Kun ga dai yadda wannan yaro na gidan gala ya shiga hannun iyayen shi, inda suka kama shi za su sa shi a makaranta. Inda bayan wannan hukunci, ko kuma dai in ce bayan wannan ƙwaƙƙwaran hukunci da iyayensa suka ɗauka a kan shi, masana'antar TikTok ta rikice, inda a halin yanzu fa kowa ya fito ya fara tofa albarkacin baki. Inda muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan mazaunin jihar Kano, wato Bilal Billa. To a halin yanzu shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya haɗa mutanensa suke live video, sannan kuma hira ta kawo hira aka fara magana akan yaron. Sannan kuma kun ga faifan bidiyon yadda shi yaron aka kwamushe shi a gida, inda ake so a sa shi a makaranta ba tare da yanzu yana wannan zuwa gidan gala ba. To amma masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,